Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Washe gari Alhamis. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, mallakar Jamila Umar Janab. Washe gari Alhamis kenan, wurin 12 sai ga Hajiya Latifa ta iso. Hamisu direba Umma ta tura ya ɗauko ta daga filin jirgi. Dama ta san da zuwanta, sun yi magana da Daɗi, wanda da farko ta so ta ce ba sai ta zo ba, sai kuma bata ce ba, ita kanta momin bata so zuwa ba, Daɗi ya matsa mata, sai dai ta so ta zo da Zuhra ne, amma Daɗi ya hana saboda makaranta, ya ce ta bari in sun samu hutu sai su je har can Kaduna. Sharifa kuwa har da kukanta, wai ita fa ba zai aure ta ba. Da ƙyar Momi ta lallashe ta kafin ta fito. Ko da ta ƙaraso ta samu tarba wajen Umma ba kamar baya ba, ɗakin Daɗi aka sauke ta, ta yi mamaki da ta ga Humaira a matsayin matar Mai Nasara, sai jikinta ya yi sanyi, tana ganin ai Humaira ta fi Sharifa komai, kuma ita ba ta ga alamun rashin wayewa tare da ita ba, ta kuma fahimci ta fi Sharifa hankali, nutsuwa da ilimin addini, sai dai ta nuna ma Humaira buɗewar ido da wayewa. Surayya ta cika alkawari, ta dawo ta kawo ma Humaira wasu sexy clothes masu kyau da tsari wajen kala 10 da turaren jiki da na tsugunnu, sai gumbar mata da zuman haɗi. Ta daɗe sai bayan la'asar kana ta tafi, bayan ta ƙara ma Humaira bayani sosai bisa ga wanda ta mata ta waya. Sun rabu kan sai ta kawo mata ziyara Kaduna. Lokaci-lokaci za su riƙa taɓa juna ta waya. Da haka suka rabu bayan sun rungume juna. Humaira na ta mata godiya. Mai Nasara kuwa sai a ranar Umma ta same shi a waya, ta gaya mai abin da ke faruwa, ta kuma umarce shi da ya ɗau excuse a wajen aikinsa ya taho cikin satin nan saboda kar a bar Humaira ita kaɗai, bata saba ba. Mai Nasara da ya ji abin daga sama bai san sadda ya ce wa Umma ba, "Umma, anya baki yi gaggawa da kin bari zuwa gaba?" Umma ta ce, "Ƙaniyarka na yi gaggawa mai sunan Baffa, hala yau ne aka ɗaura auren. Abu wurin wata 3 yarinya na zaune, to baka isa ba wallahi, goban nan yan uwanta za su raka ta gidanta insha Allahu, in ka ga dama ka je, in baka ga dama ba ka zauna inda kake, duk ɗaya ne." Daga haka ta yanke kiran. Mai Nasara ya bi wayarsa da kallo yana dafe kai. Ahil da ke gefensa ya kalle shi, domin lokacin suna cikin ɗakin hutawarsu ne na babban filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. Ahil ya ce, "Bro, lafiyanka kuwa?" Cikin wani irin yanayi ya fara sanar mai da abin da Umma ta shaida mai. Dariya ta kama Ahil sai da ya yi iya isarsa kafin ya ce, "Wallahi kai ɗan gata ne Mutallib, wa ya sami irin gatanka? Aure fa aka maka daga sama, matar ma yanzu daga sama za a kai ma ita, ba wani wahalar ka. Umma ta burge ni sosai, Allah ya biya ta." Hararsa Mai Nasara yi kafin ya saki tsaki kawai ya tashi ya fice. Ahil raka shi da gwalo a ransa yana shirya yadda zai ƙara ƙunsa ma Mai Nasara wani takaicin ba tare da saninsa ba. Mutanen Ringin kuwa sai bayan magariba suka iso. Sharan cike da mutane, Hajiya dai bata samu zuwa ba sai Inna Mero, saboda Mai Jidda ta ce sai ta zo, shi kuma ya Suleiman ya ce sai ta dawo. Ya Asiya ta zo duka da ya Murja, ya Zainab ne bata samu zuwa ba. Mijinta ba lafiya. Daga gidan Baba Umaru kuma Inna Larai da Rabi sai Aliya sai wasu 'yan uwan Inna Balaraba su biyu, sai Mujadala da ta kafa kukan sai an zo da ita. Sun iso sun samu tarba sosai domin girke-girken su Alima suka yi musu. Humaira ta rungume Aliya da Rabi tana murna, gaba ɗayan su mamakin ganin canzawar Humaira suke, ganin ta kamar wata baturiya, jikinta sai taushi da sheƙi. Hamisu direba ya shigo da kayan da suka zo da shi, su Inna Mero dai da su Inna Larai da ƴan uwan Inna Balaraba ɗakin su Alima Umma ta sauke su. Siya Asiya kuma Umma ta sauke su ɗakinta, ɗakin Mai Nasara kuma Umma ta ce su haɗu da su Aliya da su Alima su kwana a ciki. Momi dai Umma bata kai mata kowa ɗakinta ba, saboda ba ta son raini balle wani ƙananan maganganu. Kwanan hira aka yi tsakanin Aliya da Humaira har su Alima suka yi barci suka bar su suna hira. Mai Jidda bata daɗe ba tunda ta samu wajen kwanciya sai ta kwanta, shikenan sai barci saboda gajiyan tafiya. A wannan daren Humaira ta faɗa ma Aliya yayan su Alima fa shine mawaƙi Mai Nasara, amma bata fito ta bayyana mata yanayin zaman shi da ita ba. Ta dai gaya mata kaɗan daga ciki, ko ba komai aure wani abu ne da yake buƙatar babban sirri, duk da babu abin da za ta iya.
Iya ɓoye ma Aliya, ta faɗa mata duka alherin Umma da Daɗi a gare ta, bata iya ɓoye mata komai ba. Aliya ta cika da mamakin jin wannan labarin na yayan sa Alima shine mawaƙi Mai Nasara. Saboda ma ta ƙara yadda, sai Humaira ta tashi ta ɗauko mata ƙaramin ID card ɗinsa da ta taɓa tsinta a tsakar ɗakin, ta ajiye mai da niyyar ta bashi, kuma sai ta manta har ya tafi. Sunansa na maƙale a jikin ID card ɗin da hotonsa cikin kayan tuƙinsa na jirgi, wato Pilot AS Mai Nasara. Aliya ta karɓa, ta kalla, ta ƙara kalla kafin ta jinjina kai kawai tana faɗin, "Humaira, kin cika mai sa'a. Da sannu Allah ke cika miki duka burin rayuwarki. Yau gashi ta tabbata kin ga Mai Nasara, ƙarewarta ma mijinki ne." Aliya bata yi wani mamakin abin da Humaira ta faɗa mata ba game da abin da Umma ta mata, domin duk wanda ya san Umma to zai iya yaba makaramcinta, domin ko bata yi maka ba ta yi ma waninka. Sai dai fatan Allah ya biya ta da gidan aljannar Firdausi. Sai wajen ƙarfe 3 na dare kana suka kwanta. A lokacin ne kuma Siya Asiya suka tashi suka fara ayyuka. Kafin gari ya waye sun soya waina. Dama tun daren jiya Umma ta saka aka niƙo mata niƙan waina. Bayan zuwan Siya Asiya ta sa suka kwaɓa fulawan alkubus, da safe shi ma suka soya, suka kuma yi lafiyayyiyar miya wadda ta ji gyaɗa da nama da man shanu. Drinks dai Umma siyowa ta yi katan katan kala kala a cikin firij, sai wanda mutum ya zaɓa. Kafin ƙarfe 10 na safe gaba ɗayansu sun yi wanka, kowacce ta ci ado. Humaira kam ta yi wankanta, ta sha kyau cikin wata atamfa super wax mai kalan green. Alima ta yi mata make up, ta saka green ɗin takalmi da mayafi ma haka, har da jaka. Ta yi kyau sosai, ko ina ta bi yana tashin kamshi ne. Ga kunshinta yana haska ko ina, duk inda ta bi suna binta da kallon sha'awa. Inna Larai da ita Mai Jidda ba magana sai ido kawai suna bin Humaira da kallo, ganin yadda ta koma zara cikin wata. Su kansu su Alima sun ci gayensu cikin sabbin kaya. Umma ta ci wani leshin ta mai kyau da tsada. Haka ma Hajiya Latifa, duk da tana gefe bata shiga cikin su ba, amma Umma ta bata haƙƙinta, tunda in aka yi wani abu takan ce, "Hajiya, duba ki gani yayi." Cikin haka yasa Hajiya Latifa ta ɗan saki jikinta, ganin Umma ta sakar mata ba kamar baya ba. Su kansu 'yan Ringim ɗin kowa ta ci wankanta ta yi kyau sosai. Isu isu ne suka gudanar da sha'aninsu a cikin gida, sai ko Surayya da Bashir ya kawo ta, ita ma ta ɗau wanka, ita da 'yarta Zaitun, gwanin ban sha'awa. Mai Jidda sai mamakin ina Humaira ta samu haɗaɗɗiyar ƙawa mai kyau haka, ga Surayya da sakin fuska ba ruwanta, nan da nan ta shige cikinsu ana ta hira ana dariya. Siya Asiya ne ke ta zuba wa mutane abinci, in waina zaka ci gashi, in kuma funkwaso sai wanda ka zaɓa. Kowa ka gani cikin farin ciki yake, bakinsa ya ƙi rufuwa. Umma da kanta ta saka Hamisu direba ya samo mata mota kanta wacce za ta ɗauki kayan Humaira daga na amfani zuwa kayan abinci. Da farko Umma ta so a tafi a ranar ne, sai Daɗi ya hana, ya ce ta bari zuwa gobe, shi yasa sai ta ce sai gobe da safe sai a wuce da Humaira Kaduna. Wajen la'asar sai ga bakin Dawakin Tofa, Gamba matar Kawu Juma da matar Saddiƙu Madina. Mu da ya kawo su, Umma ta yi ta faɗa, domin ita ta ce ma Gwaggo Barira kar wanda ya zo ba sai sun wahalar da kansu ba. Sai ko gashi sun zo, nan fa aka tarbe su da abinci da abin sha. Mu da dai bai kwana ba, bayan yayi sallah ya ci abinci, Umma ta bashi kuɗin mota ya koma. Sha'ani aka yi sosai a gidan Umma, domin Humaira dai ta ci biki biyu ne, ga na Ringim ga na Kano. Ta saka ta cire cikin kayan alfarma da sarƙoƙi masu kyau da ƙyalƙyali, har da zinaranta wanda na cikin kayan lefen ne. Duk kayan da ta sa sai sun ɗauke ta. Su Alima suka yi ta mata hotuna da wayarta, suna faɗin sai sun tura ma yayansu. Dama wayar ba lambar kowa ciki, daga ta Umma sai ta innarta sai ta Baba Hayatu da Baba Umaru sai ta Hajiya, ko ta su Gaddafi ba ta da shi, sai kuma ta Aliya. Ashe kuma su Alima sun saka mata lambar gogan bata sani ba. Sai ta Surayya maman Zaitun, ta yi kyau sosai, barin ma da Surayya ta zo ta ƙara gyara mata kwalliya. Ba wani kiɗa balle bidi'a, amma kuma sha'anin ya ƙayatar, ba cikowar jama'a, duka na gida ne. Iyaye suna ɓangaren su daban can bayan ta cikin gida, su kuma suka koma suka shimfiɗa babbar kafet, su kuma 'yan mata suka bar musu cikin gida suna ta bidirinsu da sha'aninsu. Mai Jidda ta gama tsinkewa da komai, ganin komai na Humaira ba irin nata ba ne, ta ƙara mata nisa nesa ba kusa ba. Sai dare Bashir ya zo ya ɗauki Surayya bayan sun yi sallama da sai sun yi waya, har harabar gidan Humaira ta raka ta, ita da Aliya tana mata godiya. Ita da Bashir ɗin ya ce ba komai, sai sun zo Kaduna in mai gidan ya gayyace su. Murmushi kawai ta yi a cikin ranta tana faɗin lalle ranar saboda suna da tafiya.
Tun safe ya sa suka kwanta da wuri, amma fa bayan sun gama haɗa komai sun kuma gyara gidan, sun share ko'ina saboda kada a tafi a bar Umma da aiki. Washe gari Asabar kenan, tun safe kowa ya gama shiryawa, motar kuma da Hamisu direba ya samo tun wajen 7 ta iso, aka gama loda mata kaya. Inna Mero da Inna Larai da Yamurja da Hamisun Umma ta ce su bi motar kaya saboda su fara isa su fara gyara kicin ɗin kafin su iso kenan. Hamisu direba ta kwatancen gidan, ta ce in ba su gane ba ya kira lambar Mai Nasara tunda shi ya fi sanin gidan. Mukullin gidan da komai ta ba ma Yamurja tunda za su riga su isa gidan. Dama kuma tun safe ta kira Daɗi ta ce ya kira mai sunan Baffa kan ya gaya mai gadin gidan yau matarsa za ta tare, saboda haka baƙi suna tafe, domin tun ranar da ta kira shi ta gaya mai tarewar Humaira ya ce sun yi gaggawa, ya ba ta haushi, bata ƙara kiransa ba. Ya kira ta sau ɗaya bata ɗaga ba. Lokacin da Daɗi ya kira shi bai same shi ba, sai ya kira lambar Ahil, sai ya sa ya faɗa mishi, kuma ya ce zai gaya mai abin da ya sa Daɗi bai samu Mai Nasara ba. Ya kashe wayarsa ne saboda abin da Ahil ya mai. Zuwa ya gaya manajan ma'aikatar su cewa ya yi aure, but abin ya zo cikin lokaci kaɗan ne, amma yau amaryarsa za ta tare a Kaduna. Abokan aikinsa suna ta taya shi murna. Jiya da daddare suka shirya mai wani ƙwarƙwarya liyafa na taya shi murnar aure tare da kyaututtuka zuwa gare shi. Ita kuma ma'aikatar su ta ba shi hutun amarci na tsawon wata ɗaya tare da ɗaukan nauyin honeymoon ɗinsu duk inda suke da buƙatar zuwa. Tun ajiyan da suka dawo daga launching ɗin gidan su Ahil Mai Nasara ya kwana ransa ɓaɓace na abin da Ahil ɗin ya yi mai, shi yasa ya kashe wayarsa, baya son damu. Lokacin da Ahil ya sanar da shi saƙon Daɗi, ya ƙara tabbatar ma da kansa Umma ta yi fushi da shi kan wannan yarinya, komai zai iya komawa gidan jiya, gwara ya nema ma kansa mafita. Ba shi ma da lambar mai gadin, sai da ya kira Nura ya tura mai, ya kira shi ma baya jin me yake faɗa saboda Hausar baya fita. Allah ya taimaka buzun mai gadin yana jin Fulatanci, da shi ya samu ya mishi bayani, ya ce ba komai. Bayan gama wayarsa ya shiga zurfin tunanin mafita kafin ya yanke shawarar gobe zai bi jirgi zuwa Kaduna kafin Umma ta ƙara fushi da shi irin na baya, wanda kuma baya fata. Su Umma ba su bar Kano ba sai wajen 12 na rana, saboda sai da suka tsaya suka yi girki suka saka a mota. Hajiya Latifa dai bata je Kaduna ba, sai ta ba ma Umma excuse da cewa mahaifiyarta bata jin daɗi. Daga nan gida ta wuce. Su kuma su Umma suka ɗauki hanyar Kaduna dukkansu. Gidan rufe shi Umma ta yi, motar da mutanen Ringim suka zo da shi nan ita ta ƙara kwasarsu zuwa Kaduna. Har su Inna Gamba ma suka samu wajen zama. Motar su Umma kuwa ƙanin Hamisu direba ya tuƙa su, ita da Humaira, sai Asiya da Aliya, sai Alima a gaba, sai akwatunanta a bayan mota da sauran tarkace. Humaira ta yi kuka sosai lokacin da ta ga motar su na ficewa daga gidan Umma, tana ma gidan kallon ila sai dai in ta zo ziyara. Su kuwa su Inna Mero wajen ƙarfe 10:30 na safe suka isa unguwar Sarki Kaduna. Da kwatancen da Umma ta yi ma Hamisu da kuma direban suka gane gidan tunda yana bakin hanya ne kuma sabon gida ne, basu ma kira Mai Nasaran ba. Mai gidan na jin hon ya tashi ya leƙa, ganin mota da kaya ya sa ya wangala gate ɗin. Suka silala zuwa ciki suna kallon gidan suna faɗin masha Allah a cikin ransu. Inna Larai ido kawai ta saki tana bin harabar gidan da kallo bayan sun sauko daga motar. Bata gama mamaki ba da sakin baki sai da suka shiga cikin gida, kana Inna Larai ta fara kallon ko ina yayi ba ƙarya kamar gidan Turawa, gida ne da aka gina shi cikin tsari da ilimin masu abun. Su Hamisu da direban motan suka shigo musu da kayan. Dama Umma ta ma Murja kwatancen inda kicin ɗin yake. Duka makullan suna hannunta har da na sauran ɗakunan, domin su ma za a saka musu sabbin zannuwan gado da wasu Chinese carpet da labulayen sabbi da Umma ta siya. Buɗe kicin ɗin ta yi, suka loda kayan abinci da kayan girki a cikin kicin ɗin. Sauran ledojin kuma suka zube musu nan a tsakiyar falo. Direban dai ya wuce, daman Umma tun a can ta bashi duka kuɗin shi. Hamisu direba kaɗai ya bari wanda zai taya su shiga da kayan cikin sto ɗin. Tun da nan Umma ta ce a cusa kayan abincin bayan an share ko ina. Hutawa kaɗan suka yi, suka miƙe suka fara aiki. Ya Murja ta buɗe duka ɗakunan baccin guda biyu, suka fara wanke bayin masu kama da bayin Turawa. Inna Larai tana ganin abubuwa kala-kala. Bayi kamar a Turai, sai ka shiga ka kwanta ma baka sani ba. Daga baya kan suka share ko ina na ɗakunan, suka yi mopping tiles ɗin mai kalar ruwan zuma da fari da yake cikin kayan da suka zo da shi, har da abin sharan zamani da mopping. Falo dai yana da tattausan kafet ɗinsa, wajen zaman dining kaɗai suka goge suka tsaftace wajen, kujerun ma suka kakkaɓe su. Duk da suna cikin leda ne amma akwai ƙura.
Ba laifi, sai daga can baya akwai wata ƙofa da za ta fita compound ɗin gidan ta baya, can suka ajiye mata abin zuba shararta na zamani wajen inda borehole ɗin gidan yake. Da alama akwai komai na aiki, domin ruwan da suka wanke bayukan gidan da shi a famfon baya suka samu, tun da gidan yana da wayarin ɗin wuta, kuma ko da suka zo gidan akwai wutar NEPA mai ƙarfi. Bayan sun gama gyara ko'ina, sai suka shimfiɗa sabbin zannuwan gado 'yan Saudiyya wanda suka zo da shi, wanda tun wanda Umma ta siya musu Alima ne sanda ta je Saudiyya ta ba mu Humaira, hatta da kafet ɗin guda uku daga can ta zo da shi. Kowane gado sun shimfiɗa mai zanin gado mai filo bakwai da ƙaton bargo mai taushi, sai kafet guda ɗaya. Wardrobe ɗin kowane ɗaki ba komai ciki sai hanga ɗin saƙale kaya. Kana kowane ɗaki akwai wani ƙaramin katako na zaune da na tsaye wajen saƙale jaka da kuma na jera takalma. Komai fa abun buƙata akwai shi a cikin gidan nan. Ɗayan bedroom ɗin suka saka mai zanin gado da kafet. Dama zannuwan gadon guda biyar ne, biyu masu bargo, uku kuma marasa shi. Sai suka mata amfani da manyan, sauran kuma suka bar su cikin wardrobe ɗin. Marasa bargon Inna Balaraba ta aiko da shi, sai ɗaya kafet ɗin suka saka shi wajen dining. Daga nan kuma suka fara saka labulayen masu bibiyu, masu wani kwalliya mai kyau irin na zamani, da yake an riga an buga abun saka labulen na zamani na ƙarfen mai ruwan golden tun wajen ginin gidan. Su ma duka Umma daga Saudiya ta zo da su, nata ne, sai kuma bata yi amfani da su ba, shine ta haɗo ma Humaira kawai. Kalan su kalan golden, na cikin kuma ruwan zuma haka da fatsi-fatsi. Kalan kujerun falon da kuma kafet ɗin, kuma kalan tiles ɗin falon kenan. Kafin ka ce kwabo sai ga ɗakunan sun fito ras da su. Ya Murja ta fito da abun kunna turaren wuta cikin kwalinsa na bona ɗin nan ta soka jikin soket ɗin falon. Dama sun zo da turaren ƙamshin ɗaki na Humra ne, dama Umma ta ce saboda gudun fashewa za ta taho da su. Cikin lokaci gida ya ɗau ƙamshi. Kicin ne na ƙarshe, basu ma kira Hamisu direban ba wanda ke waje suna kwamawa da bugu, mai gadi yana cin dariyarsa. Ya Murja ta share kicin ɗin, ta goge sto ɗin, Inna Larai ta share shi, suka goge kafin su fara jera kayan abinci a ciki. Komai ba wanda basu zo da shi ba. Kayan su spices kuma dama tun a Kano aka jera su cikin wasu zubin robobi guda 10 masu ban sha'awa cikin wani kwando mai faɗi. Abubuwan da za ta yi amfani da su suka jera mata saman kanta ɗin kicin ɗin, kamar su tukwane, sai kuloli da sauransu. Ta jera musu su tumatirin gwangwani da kifin gwangwani da man shanu da soyayyen nama da suka gani, sai jakar madara da zuma wadda na shan gumba ne da suka zo da shi daga Ringim. Suka rufe. Kafin azahar sun gama gyara ko'ina, sai lokacin suka koma can compound ɗin gidan suka yi alwala jikin famfo, suka zo falo suka shimfiɗa ɗaya daga cikin sallayar da suka zo da shi suka yi sallah. Su Umma kuwa sai wajen ƙarfe 2 na rana suka shigo Kaduna. Umma ta rinka nuna hanyar gidan har suka iso tun daga bakin gate ɗin gida. Kowa ke hamdala a cikin ransa, ita ko Mai Jidda mamaki take, wannan katon gidan duk ana nufin na waye? Bata gama mamaki ba sai da ta ga sun sulala cikin bayan mai gadi ya wangale musu gate, ana ta sakowa daga mota ana kallon fulawoyin da suka ƙara ma harabar gidan kyau. Gida ne madaidaici amma an fitar mai da tsari mai kyau. Wani lokacin babban gida ba shine gida ba, samun maginin da zai iya fitar maka da kyau da tsarin gida shine magana. Hamisu direban ya kwashi kayayyakin da suka zo da shi zuwa cikin falon gidan. Masha Allahu kaɗai suke faɗa da suke isa cikin falon. Umma sannu kawai take masu Inna Mero ganin yadda suka gyara ko ina. Kai tsaye bedroom ɗin farko Umma ta shiga da Humaira, bayan ta saka ta ta shiga da kafar dama kuma ta yi addu'a a can ma. Daga ƙofar shigowa falon gidan sai da Umma ta umarce ta da ta yi ma kanta addu'ar samun zaman lafiya da mijinta da kuma shiga sabon gida a sa'a. Inna lillahi. Kallo ya koma sama, su Aliya sun zaga gidan suna ta santi. Mai Jidda babu inda bata leƙa ba, ko ina sai da ta shiga, tana tunanin tunda uwarta ta kawo ta duniya bata taɓa ganin tsaruwar gida irin wannan ba, kuma bata taɓa ganin irin kayan alfarma irin wanda aka sa ma Humaira ba. Tana mamakin duk waye yi wannan aikin, ta ji Inna Mero na faɗin mijin Humaira yayi komai. Baki kawai ta riƙe a cikin ranta, tana son ta ƙara ganin mijin Humaira saboda wancan bata wani ganshi sosai ba. Ta ga me yake takama da shi ne, kuma me ya taka ne da yake ƙoƙarin maida Humaira wata sarauniya kamar ba wacce ta yi rayuwa a garin Ringim ba. Dukkansu sai da suka yi sallah kana suka ci abinci bayan an ɗiban ma Hamisu da mai gadi. Iyayen dai da su Umma na falo, 'yan matan ne ke cikin ɗakin can aka kai musu nasu abincin ma. Da yake abincin na da yawa suka ci suka yi nak har da ragowar na daren su, domin a nan za su kwana sai gobe za su koma Kano. Ya Asiya da kanta ta kira Hajiya ta lambarta irin tsaruwar gidan Humaira. Cikin farin ciki Hajiya Amina ta ji daɗi sosai. Ya Murja kuwa sai ɗaukan hoto take a wayarta tana bidiyo, ta ce sai ta nuna ma Baba Umaru da Inna Balaraba su Rabi kar a ji labari, tuni ta fesa ma ya Nasiru, shi dama ya san kanwarsa bata faɗa hannun banza ba. Ya Gaddafi kuwa Aliya ta ce labarin ba zai ma isa ta waya ba, ya bari su dawo. Amma Humaira ta gama dace a nan duniya, sai kuma a yi mata fatan dacewa lahira. Kuma tun tana mamakin su har suka koma ba ta dariya. Sai zuwa yamma bayan kowa ya huta, kana Umma ta ce a jera ma Humaira akwatunanta cikin wardrobe ɗinta, a ƙyale mata kayanta a haka. In tana da ra'ayi jera abinta a cikin wardrobe ɗin shikenan, in kuma ta fi son su cikin akwatunan duk ɗaya. Kana suka jera mata kayan kwalliya da kuma turarukan na jiki da na ɗaki, sai takalmanta da jakunkunanta guda biyar da take amfani da su, su ma suka jera. Wancan ɗakin dai na mai sunan Baffa ne, ba a ajiye komai ba bayan gyara shi da aka yi. Sauran kayan matan da su ya Murja suka zo wa da Humaira da shi cikin wardrobe ɗinta, ya Murja ta saka mata bayan ta mata bayanin yadda za ta sha su da madarar tana can cikin firij a kicin sun zo mata da shi. Ta amsa da to. Na tsugunno ma a hannunta ta damƙa mata, sai ta ce ta haɗa mata da gumbar cikin wardrobe ɗinta, sai ya Murja ta haɗa mata waje ɗaya ta ajiye mata. Nan suka kwana cikin farin ciki, da yake bayan an gama gidan Nura ya saka an yi saukar Alƙur'ani mai girma saboda tsari. Ya biya su ba tare da ma sanin mai nasaran ba, sai daga baya yake gaya mai shi yasa Umma bata saka an ƙara yi ba, tunda mai sunan babban ya gaya mata. Amma ta yi addu'o'i sosai, ta tofa cikin ruwa ta watsa ko ina kusurwa na gidan, ta kuma ma Humaira nasihan karta manta da karatun Alƙur'ani, ta kuma riƙe azkar, shi zai taimake ta a kowane yanayi. Ta sha faɗa da nasihohi sosai wajen su Inna Mero da ya Asiya, sun mata faɗa riƙe sirrinta da namijinta. Kana tun da anguwan dai na masu kuɗi ne, kowa yana cikin gidansa da gate, ita ma ta kama kanta, wanda ya neme ta ta neme shi, in kuma mijinta ya yarda mata bayan an kwana biyu sai ta shiga gidajen da ke kusa da su domin su gaisa. Da waɗannan shawarwarin suka barta bayan sun ƙara gyara mata gidan, sun kuma saka mata turaren wuta ko ina ya ɗau ƙamshi. Umma ta bada kuɗi masu yawa kamar 20,000, ta ce ta riƙe a hannunta kafin mijinta ya dawo. In tana buƙatar wani abu sai ta saka mayafi ta fita ta samu mai gadi ta aike shi. Duk da akwai komai na cefanen abinci, sai abin da ba za ta rasa ba. In kuma tana buƙatar wani abu ko ta nema bata gani ba, ta kira ta a waya, za ta mata bayanin komai. Duk ƙoƙarin Humaira na kar ta yi kuka sai da ta koka, haka ta rungume su Umma da su Alima tana kukan Umma ta bar mata su kafin yayansu ya dawo. Umma ta ce ba zai yiwu ba saboda makaranta. Inna Mera kuma ta ce wannan shine ake kira aure Humaira, ki zauna a ɗakinki da gidanki ki jira dawowar mijinki, Allah ya zaunar da ku lafiya. Wajen ƙarfe 10 na safe motocinsu suka miƙa. Humaira ta yi kuka sosai har harabar gidan ta raka su, tana kuka tana ɗaga musu hannu. Aliya ma sai da ta yi hawaye, amma na farin ciki ganin Humaira ta sami ingantacciyar rayuwa mai kyau. Su kansu su Alima sai da suka yi kuka saboda sabo suna ficewa daga harabar gidan. Humaira ta kwashi gudu ta koma cikin gida tana gunjin kuka, tana tunanin yadda za ta iya rayuwa a wannan katon gidan ita ɗaya, taimakonta ɗaya mai gadi, ai da kashinta ya bushe. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, mallakar Jamila Umar Janab. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.